Subhanallahi, malam, bakin man naka ya zube.
Inna lillahi wai da Allah. Malam, dan Allah ka kai ni inda zan samu kanikawa.
To ni ko karfa na ɗauko ne.
Karfa kuma?
In ba karfa ba na ɗauko ka zan kai ka gurin gyara, motar ka ta lalace, gashi ni ma ka goga mu. Ka gani?
Matsalar ku iri ɗaya ce, rashin Ipcon Oil. Ipcon Oil? Yes, Ipcon Lubricant. Ku zo mu je. Kai ga naka na babura masu kafa uku.
Na gode, Alhaji. Ipcon TriStar Lubricant.
Gearbox kuka sauke? Kuma dai maganin matsalar ku ɗaya.
Ipcon Gear Oil. Idan kuma gearbox ɗin auto kuka sauke, maganin matsalar ku ita ce
ATF na Ipcon Lubricant. Kai ma ga maganin matsalar ka, Ipcon Super Oil. Kilifa ta kakare, matsalar ku ɗaya ce da masu keken ɗinki. Duk rashin amfani da Ipcon Oil ne. Ahab, shi ma duk rashin Ipcon Oil ne.
Baban namu?
Ko sa masa Boxer Super Oil. Ku yi amfani da man juye na Ipcon Lubricant daga kamfanin Ipcon Oil, masu yin dukkanin nau'ikan mayukan juye na dukkanin ababen hawa da masu sauran injinan amfanin yau da kullum.
Ga mashinan hawa kuwa, Boxer Super Oil shine naku, akwai mai mariki da mara mariki.
Akwai Boxer Super Engine Oil 20W50. Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4 Stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara.
Ipcon Lubricant ana samun shi a dukkanin guraren da ake sayar da man juye a faɗin tarayyar ƙasar nan.
Ni na ji Hausawa na faɗi fa komai gatan. Yaro yayi sana'a domin wata rana. Sana'a tara magani na bacin rana. Saya ka sai da karkasa da zafin nema. Kar kai nan kai can ka kasa samu komai. Kar ka sako haɗama ka kasa gano daidai. Allah ke sa a tsare mu sharrin kwantai. Ɗauri ba ta halal kamar riba ko ‘yan kai. Ga wasu na san dukiya kamar sasato. Wai malala ko jini ya ga.
Zafin nema ashe bai kawo samu. Zafin nema, wani in ya ɗauka lallai wani zai yada. Zafin nema, wani in ya yada wani nan zai yo ɗauka. Zafin nema, ta kai in baka da komai ba a barka. Zafin nema, ko ka samu nan ne wasu za su soka. Zafin nema, ba a san ka idan ba komai a gare ka. Zafin nema, wani ce gare ka ko maki na san ka. Zafin nema, ashe zafin nema ake nema. Wasu sun samu an sa su gaba ana damu. Zafin nema, kyawun gemu a taje shi ya zama wanka mu. Zafin nema, yau ana barka idan baka da shi an ka. Zafin nema, ko ma waye na ce ko da danginka. Zafin nema, Allah ka ba ka ba mu, Allah yau ga mu zama gatan mu. Ko da a so mu ko da ma ba a san mu, Allah ya ba mu gashi ya ba mu, kowa na samu kowa na bunmu. Zafin nema, zafin nema, nema ne. Zafin nema, zafin nema samu ne. Wasu sun samu wasu sun rasa, wasu na kai wasu na can ƙasa. Tsuntsun bisa tocar bisa, wani ya ɗauka wani ya rasa. Maganar ce yau dai zan fasa. Zafin nema, zafin nema, zafin nema, zafin nema, zafin nema, zafin nema, bai kawo samu. Zafin nema, zafin nema, zafin nema.
Ta ce tana jin ka kuma kai shiru.
Ina jin ta ino.
A? Kana jina kuma kai shiru?
Wallahi dama mun zo ne muka ganki a nan, sai na ce da shi dan Allah ya rako mu zo mu same ki mu gaishe ki.
A iyakacin abin da zaka gaya mata kenan, babu saura?
Ku saurara mun mana.
To ai saƙonka ne nake so in gaya mata.
Me haka?
To shikenan. To yi shiru kenan?
Da alama dai akwai wani abin da baku faɗa min ba ko?
Eh to ni dai a ɓangare na babu abin da babu wani abu. Amma shi a ɓangaren sa ya ce min lalle lalle rako shi akwai abin da yake so zai.
Kinga. Ki rabu da wancan kawai surutun sai ki kawai.
Kai, a dai maganganun shi akwai kamshin gaskiya a ciki. Ku faɗa min mana.
Cewa zai so ya samu lambar ki, zai ji daɗin hakan sosai.
Eh sai mu ringa ɗan gaggaisawa haka akai akai.
Kada ka damu, nan da awa 24 za mu haɗu da ku. Akwai wani aiki da za mu yi tare da ku, amma na san har yanzu ba ku sani ba tukunna.
Ya shafe mu ko kuma ya shafe ni?
Ya shafe ku gabaki ɗayan ku. Kada ka damu, nan da gobe insha Allah za ku san.
Shike. Malami nama. Naman nan ko nawa ka siya zan biya kuɗin. Kaji? Zan biya. Yawwa.
Zafin nema.
Wallahi ban san ya aka yi suka ganna a gurin ba. Kawai ganin su na yi nima. Ba matsala insha Allah zan kiyaye gaba. Ba matsala insha Allah zan kiyaye.
Lafiya tun ɗazu muka ga ranka a ɓace?
To na me zai ɓata maka rai bayan ga ɗan abincin ka kai ma ka samu? Wannan abincin da ko bashi dai ka samu ai abinci ne.
Balele, me ya kama ganin bashi? Mutumin da tunaninsa ya fi duk abin da za mu samu tsawon zamanmu a garin nan?
Kai, kuma yasa duka ƙwaƙwalwarku babu komai a cikinta, dusa ta cikin ƙwaƙwalwarku? Da kullum ba ku da tunani irin na arziki sai tunani na karanta. Me haka?
Ko ba wani abu muka ce ba, kawai tambayar abin da ke damun ka muka ba, amma ba wani abu muka ce ba.
Yanzu me yake damun ka? Duk lalacewar mu, ko gara ne take cin kwakwalwar mu, duk garin nan ba ka da ƴan uwa da suka fi mu.
Babu.
Ina Musa, ina Balele. Wai ni su Ilu za su yi rashin mutunci? Ashe wannan matar ta rage mana hanya a cikin mota har ta kaɗa mana 'yan hanjinmu. Ashe daman da gangan suka turo ta guri na don ta yaudare mu. Yo tare na gansu a cikin mota sun faka a gurin mai nama, an sai nama him. Wai sammani ne ya biya kuɗin nama, sammani. Kai da ganin wannan ya kasance akwai wani abu a ƙasa wanda ba san da shi.
Haba, dama na sani labarin gizo baya wuce na ƙoƙi.
Haba. Ashe akwai magana da kuka yi ta wancan lokacin kenan, amma sai ka nuna mana kamar komai baka ce mata komai ba.
Ka san Allah bale, ka san Allah. Idan ban fato ka daga cikin hanci na ba ka ce ba ni ba ne ka canja mun suna. Ina mai tabbatar maka da cewa duk daban da kuɗi yanzu nemi kuɗin ka in baka kuɗin gidan da baka ka bar gidan nan. Wani iskanci ne wannan haka, wannan nishanci ne wannan haka, ya kuma ta mun da zan ji ne wani abu ne wannan abu ne ga eh. Wani abu ne haka ne wai.
Ka gani ko bale ne? Kaga irin wayannan maganganun naka, ka je garin tona tonan ka zaka tono ma kanka.
To ai abin ne akwai abin duba. Ya za a ce wacce za a siya nama a ce wai ita ce ake tunanin za a samu wani arziki ta jikinta? Haba. Ai abin akwai abin duba. Haba Musa.
Kana ji Rabe? Ya tabbata Ilu kuɗinka yana gurinsu. Kuma shi yasa ba sa son ka samu wani abu a garin nan. Shi yasa suke ƙoƙari su kautar da hankalinka daga kai saboda kar ka gane komai. Shi yasa ɗazu da safe nake gaya maka cewa ka zo mu je mu koma wajen mining ɗin nan. Zai fi.
Ka san Allah Musa, idan ka ƙara maganar mining ɗin nan sai na shiga bakinka.
Ni ne maka kamar zan je ne aiki a ƙarshen wani. Ni zan je maka aiki a ƙarshen wani? Ni arziki na gaske nake nema ba wasa ba. Ka ji ko? Kai, Balele, Musa, wannan neman terrorism da kuka sa a cikin zuciyarku zai kashe muku zuciya. Ku zo mu fita. Mu je mu nemi aiki na gari wanda zai kawo mana kuɗi na gari, arziki masu yawa, ba wannan jerin 5,000 dubu ana zuwa ana ka abinci a cikin wannan abu muna cikin abinci a nan gurin. Ina mai tabbatar muku da cewa idan kun shirya na shirya, ko ba ku shirya ba shikenan.
Abin da nake so in gaya maka shine duk abin da ka faɗa mun ji kuma mun ɗauka, amma ba za mu taɓa yadda da wannan magana taka ba sai mun ga arzikin nan gare gare, dan ba za mu saki rashin kama ganye ba, mu saki abin da muke muna samun na kashewa mu biye maka.
Mu gigita wannan abincin mu fita.
Ka tsaya kana surutu, yana cinye abincin na baka wallahi. Kana ta magana.
Ai na za ka bani ko?
Eh?
Ai wato alhajin Allah, yarinya fa ta faɗa.
Allah ma
Ta faɗa tsindum, ina gaya maka. Ai tunda ta ce za a haɗu bayan awa 24, to na tabbatar yarinya ta mato. Wallahi kawai an zo gurin, na ce kaya ya tsinke a gindin kaba.
To amma kuma abin da ya shafe mu ta ce, ba wai abin da ya shafan ba. Ka san tsoron da nake ji? Yanzu za mu iya zuwa ma mu zo mu haɗu, ƙarshe ta ce kai take so.
Ni kuma haba, ai tunaninta ma ba zai je nan gurin ba ai. Saboda ni da kake gani, idan ma ta yi wannan tunanin to ta yi gwari. Saboda kaf matan duniyan nan banda Saude, to ba na ganin kan wata mace da gashi. Saude na kawai nake gani tana can a ƙauye. Ni ina ka fito neman kuɗi, ina za ka neman kuɗi. Allah Allah nake yi harkoki na su dawo, in dawo kan kafa na in tsaya. Kuma ina sa rai in Allah da zuwa gobe Alhaji Ili ya dawo cikin wasa.
Ka san wani abu? Ina tunanin abin da za a samu a waccan harkar ta wajen Rabi gobe. Sai dai kuma gaskiya ina tunanin soyayya ta. Ita ma.
Alhaji, in baka wata shawara mana a kyauta. Kana ji? Wannan harkan ta gurin Rabi, ka mai da hankalinka sosai a yi harkan nan, ka kwashi kuɗi. Kaga idan ka samu waɗannan kuɗin, ka haɗa da arzikin da kake da shi, to za ka ƙara samun arziki masu yawa. Idan ka samu kuɗi, to ina mai tabbatar maka yarinyar nan za ta rinka maka kallon wani bature bature, balaraba balaraba, ba Indiya ba Indiya. Ita da kanta za ta kawo kanta.
Kuma kaga yadda ka faɗi maganar nan, da kanta za ta nemi lamba ta ta rinka kirana.
Ka gane karatun. Ka gane karatun. Alhaji Sams.
Allah bari kawai da
Alhaji Sams. Allah taimaki mai gida.
Dama talauci ai shine muni. Ka san Bahaushe ce.
Eh.
Mai kuɗi shi ke numfashi, talaka numfashin banza yake. Kaga mai kuɗi shi ke da rai.
Allah sammani.
Allah wallahi.
Eh to kuma haka.
Talaka numfashin banza yake. Kuɗi shine mai rai.
Ni zan baka wannan labarin.
Ya Allah ka raba mu da zafin nema.
Hai sammani. Na rantse da Allah ni kaɗai san me nake ji a cikin zuciyata.
Yanzu kaga na rako ka har gida. Abin da zamu yanzu guda ɗaya ne. Zan tafi gida. Na je na huta, kaga yamma ta kawo kai. Gobe idan Allah ya kai mu, Rabi ya kira da shi da wannan matar ta gurinsa. Sai a san me za.
Ba damuwa, Allah kai mu gobe. Allah kai mu gobe.
Ba damuwa.
Kai, tsaya da Allah sammani. Idan ma na shiga gidan nan, to ba zan taɓa samun nutsuwa in zauna ba.
Sabida me?
Mu je ka sauke ni ina wancan gidan da wani sabon gida da muka tsaya na yi tambaya a gurin kafin mu wuce mu tafi gurin mani?
Na gane gurin.
To mu je ka kai mu gida.
Me kuma za ka yi a can? Ai kamata yanzu ka shiga gida ka huta ka yi bacci. Ka san fa gobe muna da zirga-zirga idan wannan harkar ta faɗo.
Ah, Sammani, ba zan taɓa samun nutsuwa in samu hutun ba. Saboda ina ji a jikina wasu maƙudan kuɗi, manya-manyan kuɗaɗe suna nan suna yawo suna nema na, ni in zo in zauna in yi bacci. A'a, ba zai yiwu ba. Mu tafi ka je ka sauke ni ka wuce inda za ka je, idan na gama gararan bata sai in dawo gida.
Kai fa da kuɗi, kai da kuɗi. Mu je.
Mu je Sammani.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ye kowa jama'ar cikin wannan kasuwa, ga wata gagarumar sanarwa daga bakin sarkin kasuwa. Yawwa, a taurara da kyau, a ji wannan sanarwa, haɗe kuma da kashedi. Daga yanzu duk wanda zai sayi data idan ba a wajen yayin shantali ba, to kada mu sake ji ya sayi wata data. Yawwa, a ji a sani.
Ai ranka daɗe, data ya shantali shegen tsada ne gare ta.
Ga ta da saurin karewa.
Ai ko ni jiya ta bani kunya wajen biyan kuɗin kaya don ba ta da ƙarfi.
To jama'a, a matsayina na mai kare haƙƙin mutane, za mu ji ra'ayin mutanen wannan kasuwar. Dan kai daɗe, wace data ce tafi maka sauƙin amfani?
Gaskiya E3 data.
Kai fa?
Gaskiya E3 data ce.
Kai fa?
E3 data ce.
Sauƙi abin da ya dace.
Barki mu ma mai abin da ya dace.
Wace data ce tafi kowace data sauri?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data sauƙi?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data saurin sarrafuwa?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data sauƙin biyan buƙata?
E3 data.
Kuma za ku yi amfani da E3 data. Ku shiga Play Store ko Apple Store ɗin wayoyinku, ku sauke manhajar E3 data. Muna sai da katin wutar lantarki, katin waya, TV subscription, registration na JAMB, NECO, WAEC, E3 data domin sauƙaƙawa al'umma.
Muna gabatar muku da Ipcon Tristar Lubricant, bakin mai na babur mai taya uku, wato keke napep. Ipcon Oil sabo ne da ya zo da nagarta da aminci tare da bawa injinan ku kariya ta musamman, kuma ya daɗe yana aiki. Awon ya au, Ipcon Oil ya samu nagartacce abin dogaro.
Ipcon Oil.
Kai.
Malam, kusan awa ɗaya kenan ka kasa tura kuɗin nan, kuma ka ce asibiti za ka yi maganin nan za a ba mara lafiya.
To ai data ce.
Dakata, idan dai data ne, bari in taimaka maka. Buɗe wifi ɗinka.
To.
Bari in buɗe hotspot ɗin.
A ikon Allah, gashi ya tafi kuwa. Amma wace irin data ce wannan?
Alrahuz data kenan. Za ka iya sauke application ɗin Alrahuz data App Store ko kuma Play Store, sannan kuma ba sa charges ɗin ko sisi a lokacin da aka samu su kuɗi. Kuma rijista kyauta ne.
Ikon Allah.
Haka kuma za ka iya amfani da application ɗin Alrahuz Data ta kowane yare, sannan kuma kana da kamasho ga duk wanda ka gayyato ya rajista.
Ah, madalla da Alrahuz Data.
Za ku iya buga kati, sannan kuma za a iya buɗe muku website ga masu sha'awa. Masu website ɗin ma muna siyar musu da data a kan tsari.
Da katin waya na kowane layi. Sannan za ku iya siyan katin wutar lantarki da na subscription.
Ga masu korafi ko tambaya, za ku iya danna alamar WhatsApp a cikin application ɗinmu domin magana da customer care ɗinmu.
Ko ta lambar wayarmu 07016612878, ko ku same mu a ofis ɗinmu da ke Rijiyar Zaki, namba 64, opposite Rumfar Shehu.
Alrahuz Data, zaɓin kowa.
Har ka bil da bil duka Alrahuz za ku samu.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ba a tara kuɗi na ce da zafin nema, ko a sifika ba a toshe kunnen kurma.
Na gode.
Waninka bai samo ma, muddin in ka haɗa da ci da zafin nema. Wayo in yayi yawa yakan zamanto wauta, bayan wayon
Salamu alaikum. Na barkan ku dai. Na barka dai.
Barka ne.
Ya sannu dai. Kamar nan ku na zo na samu a nan kuna zaune, na ɗan yi tambaya akan mai gidan nan ko?
Eh, gaskiya ne, an yi haka.
Yawwa, to da Allah zan samu mu ɗan yi tattaunawa ta sirri da kai.
Me zai hana?
Da Allah, bismillah mana. Yawwa. A ka yi haƙuri fa, na taso daga can. Ai, ka san su masu ɗamara nan ba su cika hankali sosai ba.
Eh, ka yi haƙuri fa. Ban sani ba ko mai gidan nan ko ɗan uwanka ne?
Babu matsala, yi maganarka.
Mai gidan nan yana ɗora mutane akan hanya ta arziki. Abin nufi akwai waɗanda ya ɗaura su akan hanyar arziki kuma suka samu arziki, ban sani ba ko ɗan uwanka ne.
Ba yayana ba ne ba, amma maganarka haka take. Ya taimaki mutane da dama. Ni da kake gani shi ya bani arzikin da nake yin harkokina na yau da kullum.
A'a, ba wai irin arziki irin naka ba, a'a, arziki sosai na gaske.
To a duk cikin abokansa babu wanda bai bawa naira miliyan 100 baya ba, kuma ta sanadiyarsa suka samu wannan arzikin.
Alhamdulillah, haka nake so in ji. Da Allah za ka taimaka ka min sallama da shi ko kuma ka nema min iso in je gurin shi.
Ba damuwa, zan gwada. Amma ban sani ba zai amince ko ba zai amince ba. Ka san masu kuɗi ba kasafai ake zuwa a ce ana son ganin su ba, barantana shi da yake da zafi.
Kar ka damu, duk zafin shi. Ai har yanzu ina da ɗan sauran kwarjini na ai.
Ba matsala, bari na gwada na gani.
Yawwa.
Wasu sun samu an sa su gaba ana damu. Zafin nema. Kyawun gemu a taje shi ya zama wanka mu. Zafin nema. Yau ana barka idan baka da shi hakika. Zafin nema. Ko ma waye na ce ko da danginka. Zafin nema. Allah ka ba
Sanda. Ya na ga ka zo ka tsaya a nan.
Sanda zuwa ba.
Yawwa.
Ya gajiya.
Alhamdulillah. Sanar mace ta baka a waje ko?
A'a, ba ita bace.
To.
Hasali ma bata san na zo ba.
To.
Na yi ta ƙoƙarin kiran wayarta ne ba ta ɗauka, ina jin ba ta kusa da wayar ne.
To, bismillah mu shiga daga ciki. Amma bari ne musu izo. Abin da nake so na gaya maka daga yau. Ai ka zama ɗan gida. Duk ran da ka zo nan gidan, kai sallama ka shiga daga ciki kawai. Ko kuma ka kira lambata. Karɓi lambata.
To shi kenan.
080.
Nan ya ce in kawo ka, ka tsaya, ka jira shi.
To.
Yana zuwa, kama yi sa'a.
To.
Kama yi sa'a.
Mun kullum a cikin sa'a muke ai. Kai ne baka sani ba.
Kai ne ka tura a kira ni?
A'a, a'a, ni mai gidan na ce a kira mu ba kai ba.
Kana so ka ce baka san waye mai gidan nan ba kenan?
Eh to, ɗanka daɗe. Na dai san cewa mai gidan mai kuɗi ne kuma yana harkar ma'adanai. Wallahi tallahi ban san gidanka ba ne, saboda ni da na san gidanka ne babu abin da zai kawo ni ma nan.
Wato kun saba zuwa ko ina ku ciwo mutane mutunci ku tafi lafiya kalau, shine har yau ka kare biyu na har gidana kana so ka cin mutunci ko?
A'a, ɗanka daɗe. Ni da na zo Gombe, me zai kawo ni neman fitina, ni da na zo neman arziki?
Hey, secure the gate.
Eh? Oga? Ni wallahi dukiya na zo nema.
Dukiya ka zo nema? Sata raka min kenan?
A'a, a'a, ni ai wallahi ko ruwan alwala na gani in dai ba a bani ba, ba na ɗauka tunda ba nawa ba ne, balantana kuma in zo in wani sata. Wallahi tallahi ni arziki nake nema. Kuma wallahi da na san gidanka ne babu abin da zai kawo ni, saboda wallahi na san arziki na baya taɓa haɗuwa da hanyarka. Ni arziki nake nema, wallahi abin da ya kawo ni kenan, na zo neman dama in samu arzikin da zan samu.
Shaƙe mu wuyan da aka yi kwanaki har yanzu na jin zafin sa. Kai, ku riƙe shi.
Ranka daɗe. Uga John, aje waya, wallahi ka duba dai ka gani, ka duba abin da kai imani da shi, dan girman Allah ka taimaka ka yi haƙuri, ka raba ni da mutanen nan dan girman Allah, dan girman Allah Uga John, dan girman Allah.
Na sake ganin ka ƙofar gidan nan sai na karya ma kunne.
Kada sake ganin ka nan. Ka ji ni ko? Allah ya sa, Allah ya sa.
A taje shi ya zama wanka mu. Zafin nema. Yau ana barka idan baka da shi ake.
Ke Salma, ya ina ta miki magana tun da kin shiru kin ƙyale ni. Ai ko babu komai ya kamata ki bani amsa ko da mara daɗi ce.
To me kake so in gaya maka bayan wanda ka riga ka sani?
Salma, ya kamata ki gane shi masoyi ba a yi masa mu'amala irin ta ƙiyayya. Domin ko da ba kya tare da shi, Ba kya son sa, yana da ranarsa. Sannan ki sani soyayyar gaskiya ba ta tashi a banza.
Kai dai ka san abin da kake cewa. Ba dai ka ce iyayena ne za su nemo maka soyayya ta ba? To sai su nema mu gani.
Duk da ana son namiji ya zama mai juriya akan abin da yake so, masu iya magana suna cewa ba a neman abu a wurin da babu shi. Don haka tunda babu soyayya ta a zuciyarki, shikenan. Daga yau, daga wannan zuwan da na yi, zan ƙara dawowa sau ɗaya. Idan kin amince fine, idan kuma baki amince ba, shikenan.
Idan kana so ma, shi ɗayan da kake so ka dawo, kada ka dawo in ka so.
Zuwa ɗayan da zan yi, zan zo ne domin na koyar da ke ilimin zama da ɗan adam. Don haka zan nemi alfarmaki ki amince min kuma ki bani dama na zo na same ki a ranar idan Allah ya kai mu.
Ka dai ji da shi.
Idan namijin ƙwarai ya yi niyan kyauta baya fasawa. Wannan makullin motar ki ce. Tana ƙofar gida, takaddunta duk suna ciki.
Mota?
Kowace irin mota kake so, Honda, Mercedes, BMW da sauransu.
Kowane irin model kake so, samfuri, shekara, design da sauransu.
Shin sabuwa fil kake so ko direct Belgium? A'a, kana son wanda aka ɗan hau a Najeriya ko kuwa bidin kake so a yi maka?
Kowane irin tsarin mallaka kake so, biya nan take, ko kuma adashin gata, sannan har da kakara.
Abin da Kano Cars suke so, ka mallaki motan da kake so akan tsarin da kake so.
Kano Cars kamfanin sayar da motocin da ake so.
Ya tanadar muku da lafiyayyun motoci a farashi mai sauƙin da ya fi na ko'ina.
Maza garzaya Kano Cars Motors da yake number 25 Abdullahi Bayero a Kano, ko number 2 Jesse Jackson Street a Sokoro, Abuja.
Kano Cars na jin daɗin ka mallaki motar da kake so ko kuma ka zo kai canji a wurinmu.
Idan ka shirya, ka kira waɗannan lambobin wayar kamar haka, ko kuma ka nemi mu akan layukanmu na WhatsApp kamar haka.
Ke fa, kina nufin baki kai matsayin da zaki hau mota ba ne? Ni burina na kyautata miki da abubuwan more rayuwa. Dama kawai nake son ki bani, ki amince da ni. Ki ce baba zai ga saƙo ta bankinsa. Ba na son na tsaya na yi sallama da shi ya riƙa min godiya akan abubuwan da ba su taka kara sun karya ba.
Wani in ya ɗauka lallai wani zai yada. Zafin nema. Wani in ya yada wani nan zai yo ɗauka. Zafin nema. Ta kai in baka da komai ba a barka. Zafin nema. Ko ka samu nan ne wasu za su soka. Zafin nema. Ba a san ka idan ba komai a gare ka. Zafin nema. Ko nera ce gare ka ko maki na san ka. Zafin nema. Ashe zafin nema.
Masha Allah.
Wasu sun samu an sa
To kin ga abin da nake faɗa miki. Zama da wannan yaron ba ƙaramin alkhairi ba ne.
Ya zama wanka mu.
Allah ya wannan yaron albarka.
Amin.
Amma wannan abun idan ya tabbata ko wallahi cikin kwanciyar hankali za mu samu rayuwar hankali. Kaga mutum nan shine ƙara kira.
Rabu da shi da Allah, mu je mu yi abin da yake gaban mu. In ma ka yaudara ce kawai zai gaya ma ba na abu ba.
A'a, gare ya ɗauka. Ai idan ya ɗauka shine zai tabbatar masa da cewa in ya zo masa da yaudara sai ya tabbatar masa da cewa ya san me suke kulla.
Alo, menene?
Rabe, wai ina ka aje wayan ne tun ɗazu ina ta kiran ka baka ɗauka.
Eh, muna kan hanya ne za mu je wani mitin a cikin wata plaza, mitin ne na karuwa.
Wai ya kake magana kamar Baka san matsayar da muka yi akan wancan shirin namu ba.
Kamar yaya?
Rabe, wace irin magana ce wannan ne? Maganar matan nan ta mana ta wajenka. Ya kuka yi da ita, ta kira ka? Saboda so nake mu karkare harkan nan. Mu samu abin da za mu samu a cikin harkan nan, kowa a raba a bashi nashi, sannan kuma mu haɗa ta da sojoji, lalle lalle sai ta dawo mana da kuɗaɗenmu.
Ilu, ni ko ta kira ni ba zan ɗauka ba. Domin na gano duk abin da kuke kulla kai da Sammani. Eh? Kana so ka ce mun je ba ganku ba ne? Na fa ganku jiya fa. Ilu, ka je kai harka ka da wanda ka zaɓa kai harka. Ni ma ga ƴan uwana nan. Mun fita neman arziki. Arziki Allah ne yake ba, kuma mu Allah zai ba mu namu insha Allah.
Rabe, wace irin magana ce wannan kake haka? Wace irin magana ce kake yi wannan? Me muka kulla kuma ni da Sammani?
A to, ka ɗauka jiya ban ganku ba ne? Na fa ganku jiya fa. Haba da Allah na shiga cikin plan ɗin nan.
Sai oga. Na ishayanci.
Shayancin banza, kana mutane iskanci, ka damu mutane a mutane bayan an tabbatar cewa.
A shi ne ya gaya ma haka?
Kwarai da gaske. Wai akwai wani abu da kwai da shi ne daga jiya zuwa yau?
To ni me zan yi da shi? Me ma zan yi da shi har da zai je ce da ni da kai mun zauna muna kulla mar wani abu?
To amma Rabe, me yasa zai haka ne? To ko dai dama dai yaudara ce ne ya zai mana wasa da arziki, ya zai mana wasa da dukiya? Ko dai dama dai akwai wata manufa ce a cikin zuciyarsa da ya ɓoye.
Gaskiya gaskiya bana tunanin haka. Sai dai in wayannan ƙauyawan ne suka ziga shi, suka juya harkar ta koma tsakaninsu.
A'a, wallahi ba za ta samu ba. To ni hakkina da yake ciki ba.
Wannan haƙƙi kuma? Kai, ko dai akwai wani abu ne da ban sani ba a cikin maganar nan ake ɓaɓɓoye mun?
Dama in aka yi harkar ba kowa zai dan samu abin da zai samu ba, kowa da hakkin shi a ciki, kowa dan ja abin da zai ja.
To ina zuwa yayi, bari in kira Raban yanzu na ji.
Ba a samun ɗaukaka da zafin nema, ba a neman arziki da zafin nema.
Eh, kar ka damu. Eh, ai na ji maganganun namu suna ɗan da yawa da kai, kuma gashi na yi baki, ka bari idan na zama free zan kira ka. Insha Allah. To shikenan.
Kada. Alhajin Allah, Alhaji masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama.
Sannun ku fa.
Alhaji, a gurguje gaisuwa ai bar ga ai tunda muka gaida Annabi mun gama gaisuwa ai, mun gama gaisuwa ai. Wato da abin da ya kamata mu yi, mun zo nan gurin ne domin mu samu faɗar hanya wacce za mu samu arziki a cikin kwanciyar hankali nan da nan, ba wai a ta wani kwana-kwana ba. Shi yasa muka taho gurinka domin ku masana ne, maka yau maka gobe, sallah haji, sallah Madina, alhajin Allah.
A'a, Alhaji, ai maganar da ya faɗa gaskiya ne, ba maganar dariya ba ce Allah.
To ai yadda ya faɗi kalmar yin arzikin kai tsaye ne ya bani dariya.
Alhaji, haka magana take, haka take, babu wani batun kwalliya a cikinta ko kwana-kwana, haka take.
To shi arziki ba abu ne wanda zai gaya wa mutum lokacin da zai zo same shi ba. Kuma shi abu ne da sai an bauta masa kafin a same shi. Don ba a samun shi dare ɗaya.
Alhaji, wato in dai bauta ta nema ce, babu irin bautar da ba da kafafuwan nan nawa da bakina da fuskata za su bayyana irin wani ya daga ganin bauta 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 a cikin su. Mun yawo ko ina, yanzu kawai moruwar muke jira, kawai samun kawai ya rage yanzu, da samun zai zo yanzu an gama komai.
To gaskiya ni ba zan iya azurta ku ba. Amma zan ba ku dama, wataƙila ya muku amfani, wataƙila kuma ba zai yi ba. Kun ga dai ni harkar traveling agency nake yi. Traveling agency. Eh, wato yi ma mutane takardun fita ƙasashen waje da dai sauransu. Abin da zan iya muku shine zan ba ku farashi mai sauƙi na ticket. Na ticket. Yawwa, zan ba ku farashi mai sauƙi na ticket da sauran abubuwan da nake yi. A duk lokacin da kuka samu mutumin da zai bar ƙasa ko mai buƙatar ticket ko visa, sai ku kawo shi. A ciki za ku samu percentage ɗinku. Baran ma idan za ku samu percentage.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Wallahi ina ga ina da matsala kan abu ɗina.
Ko kuma ina ga matsala daga kan bankin mu ne?
Timina, mun saba gwagwarmaya da mutane irin ku a wajen nan fa. Ka gane in baka da kuɗin nan su a cikin matan da ka zo da su ka sa wata tabiya.
Mata ne fa.
A to mata aljanu ne su.
To yanzu ni na maka da wanda za ka gani ba zai iya biyan ɗan wannan kuɗin ba.
To ga zahiri.
Ku tashi mu je ya same mu a mota.
Wallahi ba inda za ku je sai kun biya kuɗin nan.
Ba ga wanda zai biya na a gaban ka ba?
Kwanda tun murku ne wanda zai biya mu kuɗin mu.
Kakkare na mana mana, har sai mun nemo wanda zai biya.
Ai ba sai ma sun nema ba, faɗi a Kano.
Ha. Kuɗi sun shiga yalla bai.
Abokina, da Allah ya aka yaka.
Ka san yawancin lokuta ana samun wannan issues din ne daga data. Ni kaina da ina fuskantar irin wannan kalubalen kafin aka gabatar da ni zuwa ga Zara Soft Data. Shikenan na wuce gurin.
Ai ko yanzu sauke Zara Soft Data na mai maka da kuɗinka. Kun ga data za ta zuba min da mutunci?
Wani lokacin matsalar ba daga bankuna take ba. Shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar Zara Soft Data. Bayan data mai karko kuna iya biyan kowane irin bil a cikin app ɗinmu, kamar biyan kuɗin wuta, siyan katin waya, rijista wa EC JAMB da NECO da kuma TV subscription.
Zara Soft Data lamba dai a duk faɗin Najeriya wajen samun data mai sauƙi.
Za ku iya siyan 1 gig na datar MTN, Glo da kuma Airtel a ƙasa da ₦300. Sannan da zarar ka sa kuɗi akan Zara Soft nan take zai shiga.
Sannan masu saida data kuna iya saran data a Zara Soft sannan ku saida wa customers ɗin.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Kori takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Kori farin cikin masu gida.
'Yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Wannan shirin da kuke kallo kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Baran ma idan kun yi ciniki da shi mai kyau. Percentage kamar ina nufin za ku samu wani abu daga cikin.
Gwargwar kenan. Gwargwar kenan.
Idan kun yadda za ku iya, yanzu sai in sa yara su zo su muku bayani kan komai. A hankali idan kuka gane ɗan kuɗaɗen ku da kuka tara, so za ku buɗe wurin ku kuma sai ku yi rajista.
Wannan ba wani abu ba ne, wato kuna ji? A cikin kwanciyar hankalin Allah yadda za mu shiga mu je mu ga ma'aikin Allah babu ko sisi sosai, amma sai an yi haƙuri, sai an yi haƙuri. To in dai mu za mu yi hanya a tafi haji, to mu me rage mana kenan?
Insha Allah.
Wato Alhaji.
Yaya? Su ne ko?
Insha Allah komai za a yi cikin nasara, amma ka yi haƙuri, za mu yi ƙoƙarin mu nemi wani mu haɗa da shi domin bibiyu tafi ɗaya.
Ba damuwa.
Yau kar ka ce mu haɗa ma koko da giya.
Ok, to ba damuwa, ba damuwa, ba damuwa. To shikenan, ba komai.
Shi insha Allah mun gode.
To ba damuwa, ba damuwa.
A'a, Sammani, Sammani, tsaya saurare ni ka ji. Kana ina ne? Gani na fito ni, bari in zo in same ka, mu je mu haɗu, mu je mu same shi duk inda yake.
A sannan a hankali komai zai.
Insha Allah. Ai in komai ya warware in na yi kuɗi kai Jummai za ta ci nama.
Ai kai
Ka ji sha ko? Ka ji sha ko? Ka ji sha ko? Dai akan wajen homa ce ba abu da shi.
Tsaya nan mu nemi abun hawa.
Eh gaskiya.
Kamar tafiyar ƙasan nan Sai jijjige maka jijiyoyi.
Ba zai yi ba. Haka ne oga.
Assalamu alaikum. Eh shine. Au. Oh, mai siyan gwal? Kuke so? A'a, in dai za ku bani farashi mai kyau, to ni kuma zan nemo mai siyan gwal. In dai na samu alheri, ai mu harka muna yin ta ne sosai da sosai. Daga na zo nan gurin sai in kira wannan number. To ba matsala insha Allah, ba matsala. Eh, sai na kira to.
Ah.
Rabe? Ji ne kana waya na ji kana kiran maganan gwal. Wata harkar ta samu ne?
A kai da Allah. Wasu ne kawai suke so su latsa ni, ba san cewa ni ma na san garin ba, amma na wani magana gwal. Daga nan ai gurin mani za ku tafi ko?
Eh.
Eh, can muka yi.
To dama ni ma ina da wani uzuri da ya kamata in ji shi.
To.
Da Allah akwai mai dan 1000 cikin ku ya ara min, daga nan sai in bashi.
Eh akwai, amma dai kar ka je gurin mutanen fa da baka san su ba. Saboda na ji kana waya da mutanen nan. Ka san harkar nan akwai hatsari a ciki fa.
Sosai ma
Kai, babu wani hatsari, ko ku damu. Ni ne fa ɗan garin nan, na fa san binni, babu abin da zai faru, ban nan ka gani. Sai Allah ya dawo da ku. Amma dai yanzu kun fara sanin kuɗin gwal sosai ko?
Rabi, ai mun fara gogewa, tafiya tai tafiya, yanzu mun fara sanin mutane a harkar sosai.
Yawwa.
Ai yanzu ka dinga kiran mu da gogaggu kawai.
Gogaggu. Ƙwarai kuwa.
To shi kenan.
Da To shi kenan.
Sai na da magana.
Sai ka dawo.
Amma Balele, kana ji na? Bisa ga alamu ko wannan maganar da ya gaya mana ba gaskiya ba ne. Kiran nan da aka masa gurin zai je.
Ai ni ma jikina ya bani.
Gun zai je.
Munafiki ne fa.
Hello, salamu alaikum. Eh, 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 Sammani ne. Oh to, muna da gida na siyarwa mai kyau, kuma akwai filaye masu kyau. Wanne kuke so a ciki? To yanzu a ina za mu haɗu da ku? Oh to na gane, nan hotel ɗin kenan. To yanzu zan je in ɗebo takardun sai na zo, sai mu haɗu da ku a nan. Ɗaki lamba nawa ne? To ga nan zuwa insha Allah yanzu.
Wannan shirin da kuka kalla kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ilu, mu je ka raka ni wani guri yanzu. Zan ɗebo takardun fili zan je, zan yi wani ciniki.
To, mu da za mu je neman Rabe kuma fa. Dan Allah kace son yi ne, so kake mutu ne?
Ka yi haƙuri. Idan harkar nan ta faɗa, zan ɗauki 5% a cikin abin da aka samu na baka.
To. Salamu alaikum. Eh, ilimi. Eh, muna tare da shi. Hello? Hello?
Menene?
Wani ne ya kira ni a waya yake tambaya na muna tare da kai, da na ce mishi eh kawai sai ya kashe wayan kuma.
Muga lambar, ina jin an kira ni da ita ɗazu. To ai ita ce aka kira ni da ita yanzu.
Hello? Eh, na shigo. Can ciki? A to ai wajen naku ne na gan shi tangangan. Kana je gurin naku dai akwai tsaro dai ko? Kana je garin son kuɗi nan zama haja. A na ba gate ga can a bayana. Eh, na miƙo. Hagu? Eh, ɓangaren dama. To nan zan yo. To. Laraba na gar da mugu. Assalamu alaikum.
Ah, wa alaikum salam. Kai, sanda zuwa, sanda zuwa. Bismillah, zauna.
Ina gwal ɗin yake?
Yawwa. Yawwa. A'a. Kai, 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 to bismillah, bismillah, zauna, zauna, zauna.
Wai nan kuma me kasu nan gurin?
Alhamdulillah, Rabe kafa ta kafarka sai kuɗin mu sun fito.
Kai, malam, wai nan me kasu nan gurin? A'a. Kai. Kai. A'a. Kai.
Ni na ji Hausawa na faɗi fa komai gatan yaro ya yi sana'a domin wata rana. Sana'a tara magani na bacin rana. Saya ka sai Samu komai, kar ka sako haɗama ka kasa gano daidai. Allah ke sa a tsare mu sharrin kwantai, ɗauri ba ta halal ka bar riba ko ‘yan kai. Ga wasu na son dukiya kamar sasato, wai malala kuma tili a gashin shanu. Su yi nan su yi can kuma halak suke son samu, amma ciki sai sun kasa da zafin nema. Ba a tara kuɗi na ce da zafin nema, ko a sifika ba a toshe kunnen kurma. Bar kallon samu waninka bai samu ma, muddin in ka haɗa da ci da zafin nema. Wayo in yayi yawa yakan zamanto wauta, bayan wayon ƙarshe za ka dawo ɓuya. Ka kasa haja babu mai sayan ko ɗai ma, Allah ba mu tsari da mu da zafin nema. Na ji bature can garinmu ya yi turanci, don't work harder, work smarter, ai shi ya fi. Kar kai kishi hassada garin sai ka ci, sai ya bare don ka haɗa da zafin nema.